Game da tsagaita wuta na kwana nawa? Kamar na kwana 4 ko? To Allah ya sa ya zama na dindindin baki ɗaya. Kuma Allah ya tabbatar da Allah sa kuma Isra'ila ta gudu kenan. Idan mun fi kyautata zaton wannan tsagaita wutan alama ce ta neman hanyar guduwa, saboda bata kwasa da daɗi ba. Kuma daga cikin ƙa'idar da aka sa ta tsagaita wutan, an saka ƙa'idar cewa su za su sako mutane 50, su Hamas kenan, su kuma Isra'ila za su sako mutane 150. To kaga su ne dai a ƙasa har yanzu. Yawwa. To ka san ba matsa ta je ba za ta yadda ta yi haka ba. Matsa ne mata yawa kuma ta ji wuya. Amma abin da zai baka mamaki, bayan sako wayannan mutane ba su bari manema labarai sun tattauna da su ba. Ka san har ga an sako su ma sun an yi tabadul, ai mubadala. Su sun sako 150, su an sako musu wa 50, amma ba su bari wannan guda 50 ɗin masu yan jaridu sun hira da su ba. To wanda ana kyautata zaton cewa dalilin da yasa bata bari ba saboda tana tsoron wancan mutanen da su amma suka sako a karan farko. Sun sako wasu dattijai guda biyu wanda suka faɗi irin mu'amalar da aka yi da su mai kyau, wanda yake iya tallata musulunci a duniya. Wayannan ɗin kaga su ma idan aka zo za su iya faɗan wani abin da zai iya tallata musulunci. To shi yasa ba su yadda an tattauna da su ba. Wannan yana daga ciki. To daga fara yaƙin nan zuwa yanzu na ɗan yi talhisin abubuwa guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Na yi talhisin abubuwa guda 12 daga cikin fa'idojin da su musulmai suka samu, amma suna da yawa. Wannan kawai na ɗan takaita su ne a guda 12. Na farko, wannan shine karan farko da al'umma Falastinawa suka iya kai hari har suka kashe Yahudawa aƙalla mutane sama da 2,500. Wannan shine karan farko, kuma wannan za a lissafa shi a babin wa? A babin nasara. Abu na biyu, wannan shine karan farko da 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka iya zuwa suka kai hari suka kamo fursunoni wajen guda 300 suka tsare, daga kuma ciki akwai janarori na Isra'ila, wanda wannan ya girgiza duniya matuka, har Amerika ta girgiza. Wanda shi ma yana daga cikin nasarar da aka samu, wanda ba su taɓa yin haka ba a tarihin yakinsu, wanda shi ne har aka kai matakin da ana iya tsagaita wuta, saboda dama Isra'ila ta yi zaton za ta iya zuwa da ƙarfi ta kwato su. To da ta ga abin ba zai yi ba, to shine ta sakko daga ya kamata a yi sulhu a tsagaita wuta domin samun ceto wa'innan da. To wayanda aka ceto ɗin nan ba ma duka janarorin ba ne. Wayannan janarorin dama sun sa ka'ida cewa sai an sako duk Falasɗinawa da suke cikin gidan yarin Isra'ila, sannan za su sako wannan janarorin. To kaga wannan aiki ne mai girma a gabansu. Abu na biyu, na uku da na iya tarhisinsa a wannan yaƙin shine akwai tilasta hijira ga mutanen da suka kai adadin wajen rabin miliyan daga cikin Yahudawa da suka yi mamaya a Falasɗinu sun gudu, wanda adadinsu ya kai rabin miliyan saboda wannan yaƙin, don su gudu rayuwarsu. Wannan ya faru. Abu na huɗu, wannan shine karan farko da Falasɗinawa suke iya kai hari ba su aka kawo hari ba. An fahimta? Ka san daga lokacin da aka ce kai ne zaka kai hari, to ya nuna kayi ƙarfi. Amma idan ya zama to kai ake kawo hari kana karewa, to ya nuna ba kai ko ina ba. To wannan shine karo na farko da a tarihin faɗan nan tun shekara 70, wajen shekara 70 kenan ko, ba su samu irin wannan nasarar batun da suke. Sana abu na wato ainihin gaba, wannan shine karo na farko da aka yi wa Isra'ila mummunan rauni da duk duniya bata taɓa zaton za a iya yi ba, wanda ake ce mata ita ce cibiyar tsaro na duniya baki ɗaya. Amma aka iya zuwa aka mata wannan rashin mutuncin, har aka shiga cikin ƙasarta, aka dunguru goshinta, aka kwato, aka kwaso na kwasowa, aka kashe na kashewa, kuma bata iya yin komai ba. To wannan ya nuna cewa wato wannan shine karan na farko da Duniya ta shaida kaskantar Isra'ila kuma ta kunyata a idon duniya. Abinda ake faɗa a kanta kuma ƙarya ne, wanda ana tunanin hatta tsuntsu da zai wuce ta sama ba zai wuce face sai ta canza wucewansa. Amma wayannan suka iya shiga, suka je suka yi wannan ta'asar ba tare da sun iya sani ko sun hararo ba. Wannan aikin Allah ne, ba kowa ba ne, aikin Allah ne. Abu na gaba shine wato an musu illar da da wahala su iya dawowa da wannan illar da wannan ramakon, ma'ana ba za su iya rama abin da aka musu ba sai sun ɗau shiri mai girma, wanda ba don ma taimakon Amerika ba da yanzu Allah shi ta baki ɗaya. Sannan abu na shida shine ƙaryata da'awar da suke a duniya na cewa suna da'awar 'yancin 'yan adam. Duniya ta tabbatar da ƙarya ne, yanzu babu magana 'yancin 'yan adam, tunda sun kashe yara, sun kashe wa, sun kashe mata, domin su ne cibiyar human rights ta duniya baki ɗaya. Amma yau cibiyar human rights ne ke kashe human ɗin, human being, tana kashe yara, tana kashe mata, wanda wannan da'awar da suke ce a ba ma mata 'yanci, to ga matan ta kashe. Da'awar da take cewa a ba ma yara 'yanci, ga yaran ta kashe. Yara sama da 5,000 zuwa 6,000 sun rasa rayuwarsu dalilin hare-haren Isra'ila. Mata sama da 3,000 sun mutu sau dalilin hare-haren Isra'ila. Ina human rights nan? Babu ita. Duniya ta tabbatar ƙarya suke yi. Idan ka ji suna magana human rights, 'ya'yansu da matansu suke magana, banda duk wanda ba Yahudi ba a duniya. To wannan abin ya tona asirin da'awar da suke ta human rights ƙarya ne. Abu na gaba, ihe akwai abin da ya shafi raya ruhin jihadi da ta mutu a zukatan musulmi, wanda musulmi da yana tsoron ya ambaci jihadi a ce dan ta'adda ne shi. To yanzu wannan faɗan ya dawo wa musulmi da wannan jin shu'uri na jihadi a ransu, kan cewa lalle ko shakka babu addinin musulunci baya samun ɗaukaka ko samun kariya sai ta hanyar jihadi. To wannan abin ya kawo musu cikas ta hanyar nan musulmai da yawa sun dawo sun lura cewa ko shakka babu in ka gaba Yahudi ya bakka ko ba nasare, to ya tabbatar da kafa karfinsa ne. Abu na gaba, akwai tabbatar da yan uwantaka na musulunci, wanda dalilin wannan yaƙin an motsa wannan kishin yan uwan juna da muke da shi ta musulmai, wanda musulmin Najeriya yana kishin abin da yake faruwa da musulmin Palestine, har ma ana iya haɗa kuɗi a Najeriya a aika Palestine domin a taimaki yara da mata. Kaga wannan ukuwa islamiyyan an motsa mana ita ta taso. An fahimta? Wannan yaƙin ya zama sababi na motsa kishin yan uwanmu musulmai da muke da shi. Sai abu na gaba shine bayyanuwar kyawun karantarwar musulunci a yayin jihadi, a yayin da su 'yan Hamas ba su kashe mata ba, ba su kashe yara ba, ba su kashe ma civilians ba, duk hare-harensu yana karewa ne kan sojojin Isra'ila. To wanda ya nuna kuma sun nuna dattako da halayyar musulunci a sadda suka kama fursunonin da ke hannunsu, sun musu mu'amala mai kyau, ba su tozarta su ba, ba su wulaƙanta su ba, kamar yadda da dama daga cikinsu sun faɗa. An fahimta? Wannan ya bayyana mu'amalan musulunci da kyawun ɗabi'an musulunci a duniyance, wanda su ba za su yi irin wannan ba. An fahimta? Wannan yaƙin ya bayyana wannan. Sannan abu na gaba, yaƙin nan ya bayyana wato dawo da 'yancin Falasɗina, wanda tuntuni da suna cikin yari, gidan yari wajen shekara, wasu sun shekara 30, wasu sun shekara 40, wasu shekara 10 suna cikin gidan yarin Isra'ila. Wannan faɗan ya zama dalili na samun tsiransa, tunda za a sako wasu daga cikinsu dalilin kama sojojin Isra'ila. Kaga yanzu faɗan ne ya zama sababi na samun 'yancin da yawa daga cikin Falasɗina da aka kama. An fahimta? Abu kusan na ƙarshe shine wannan ya ba mu tabbaci game da alƙawarin Allah gaskiya ne, kamar yadda Allah yake cewa walau qatalakumul ladzina kafaru lawallawul me adbara summa la yunsaruna. In kafirai suka ce za su yake ku, to Allah ya ce za su juya a guje, kuma Allah ya ce ba za su yi nasara ba. Akwai ayoyi da yawa da Allah ya faɗa wanda duka mun ga gaskiyarsa a wannan faɗan, wanda ba don haka ba to lalle da za mu ce labarin 'yan Falasɗin da an shafe ta yanzu. Amma taimakon Allah da kuma alkawarin da Allah ya yi kan cewa, kamar yadda manzo Allah ya kaza yake cewa ba za a gushe ba a cikin mutanen al'umma ta za a samu masu ƙarfafa musulunci, suna gwagwarmaya don tabbatar da musulunci. Allah ya ce babu wanda zai magana mai magana ko sukan mai suka ba zai cutar da su ba. Allah ya ce kuma suna masu samun nasara har sai Allah ya bayyana gaskiyarsa har zuwa tashin kiyama. Wannan magana ta manzo Allah ta tabbata, Kuma alƙawarin da Allah ya yi na taimakon mu'minai kuma ya yi, tun daga kan wancan aya, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Duk wannan alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala ya akan mu'minai ta tabbata, kuma mun tabbatar, kuma ma so mun taba ne cikin cikan alƙawarin Allah, sai dai in dai ba za su dawo ba. Amma in dai za su dawo, to Allah zai ci gaba da zartar da wulakanci da kuma mutuwa a kansu sakamakon yakan musulmi. To saboda haka wannan shine abubuwan da na ɗan talkesin su a wannan yaƙin tun daga farawa, duk da suna da yawa, amma na takaita su a wato point 12 nasarar da aka samu.